Sunana Murtala Bello Da'a. To, alhamdulahi, na tsaya a nan ne domin in gabatar da ƙorafin cikin titunan da mai girma gwamna ya bada na Tudun Wada, Minannata da Unguwar Rogo. Babu shakka lokacin aka bada wannan titunan, mutanen wannan yankin sun yi murna, sun ji daɗi ƙwarai. Har ma daga cikin mabiya ko in ce masoya mai girma gwamna suna cewa za a maida Tudun Wada kamar London. To amma abin mamaki, sai gashi yanzu kusan shekara 2 da wata 3 da wata 10 a Tudun Wada titi ɗaya ne aka yi, kuma shi kan shi baya da inganci ko kaɗan. Ko mashin ka aza kare shi, to sai ya tada titi ɗin. Bugu da ƙari kuma ga hanyoyin ruwa nan ba a gyara komai ba. Ɓangare ɗaya ne hanyar ruwa take kuma ba a gyara ba, ɗayan ma ba maganar wato a yi hanyar ruwa. Na farko dai ai ita gwamnati take da masu sa ido. Na biyu kuma mu wannan shine aikin da ya kamata mu yi. Cikin tituna 48 yanzu anan an yi ɗaya. Mun ga baya da inganci, baya da kyau. To aikinmu shine kusan da mai girma gwamna mun san cewa shi ba zai ba da a ce ai aiki mara inganci ba ko a cikin wani wuri na jiha, balantana a unguwarsu kuma a ƙaramar hukumar su. Shi yasa muke complain cewa mai girma gwamna ya zo ya sa kwamiti ya bibiyi wannan aikin na Tudun Wada, ya gane cewa ana yi ko ba a yi, kuma wanda aka yana da inganci ko baya da inganci. Na dai ji labari mai inganci cewa mutanen unguwar Tudun Wada sun haɗu sun yi meeting ba tare da la'akari da jam'iyya ba, sun yi ƙoƙarin zuwa wurin kwamishina da ke kula da wannan aikin, kwamishina na land, amma dai ba su samu ganin shi ba, kuma sun ban mai takarda da notice cewa suna so ya ba su dama domin su gan shi. Zuwa yanzu dai ba wani labari. Nan mu kawai shine mu a iya fahimtar mai girma gwamna bai san cewa aikin nan da ake ba mai inganci ake yi ba. Muna so ya sani, ya sa kwamiti ya tabbatar, domin idan aka yi aikin nan a haka wanda a shekara 2 ko 3 zai lalace, to sun shafa mai girma gwamna baƙin fenti, sun lalata mai siyasa, kuma sun ja mai suka. Saka wajibi ne, gida ne, ya zo ya kula da ita, ya tabbatar da abin da ya bada an yi aiki mai inganci kuma nagari.
Ƙorafinmu gudana zuwa uku za mu ce dangane da wanga titin. Na farko dai, an zo za a yi aiki kamar da gaske. An fara aka bar mu haka, muka sha ƙura ta wurin shekara guda. Idan mun sa kaya ba mu ma iya nanata su gobe in za muna makaranta. Yanzu an ka zo an ka shinhiɗa wagga kwaltar, bayan shinhiɗa wagga kwaltar da ƙafa ma in ka goga tana iya tashi. Kuma sunan mai girma gwamna wai dan mazaɓan mu na Tudun Wada. To muna kira ga mai girma gwamna, kuma muna buƙatar gotoci. Na ɗaya, ga damana za a fara. Ruwa kuma gota ta mace ga gidajenmu, ruwa na iya shigan muna gida, muna kwana ba mu san abin da ke faruwa ba. Muna kira da mai girma gwamna ya bibi waɗanda ya ba kwangilar su gyara. In kuma ba su gyara ba, to gaskiya za mu ɗau mataki. Matakin da za mu ɗauka, muna da fawa don mu ka zaɓe da kanmu, mu 'yan dangwale. Wallahi kujera ta yana faɗa.
Ta mun ji takaici, ko in ce ba mu yaba ba game da aikin wannan mai girma gwamna ya yi muna, ko in ce 'yan kwangila sun kai muna game da wannan titi. Yanzu za a ce wannan titi ko kwana ko wata guda ko wata 2 bai yi ba, an samu fawa. Idan ka aje mashin ɗinka standard, za ka gan titi ya tashi. Gaskiya wannan abu ba mu ji daɗi ne ba. Muna kira ga mai girma gwamna ya yi ƙoƙari a ɗauki mataki tun kamin lokacin ya taho, kamin a fara bibiyan mu. Muna bibiya ne, muna kira zuwa gare shi, mai girma gwamna, a yi ƙoƙari a gyara mana titi, ko a to wanda an ka ba kwangila su duba ga wannan aiki da an kai mana na wannan mazaɓa tamu, a gyara mana shi. Mun yi magana da su, mun ka ce musu ya mun kai wanga titi bai daidai ba. Abinda sun ka ce muna, ba mu mun ka ba su kwangila ba, wato wanda sun ka ba su kwangila su za su yi musu magana. Mu ba mu isa mu ba su right inda ga abin da za a yi musu ba. Mu kawai an turo su yi muna aiki, shi za su yi muna, ba za mu sa su abin da ba su tashi ba.
To a lokacin da ba ku ganin da kun haɗa kai a matsayin doka, tunda ku ne za a wa aiki, ku hana a yi irin wannan aikin, za a yi ɗauki mataki gyara shi ba sai ku yi ba kuma?
Ai mun haɗa kai, so har abin mun je mun kai har wajen shi kwamishina